Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'umma jama'a, ana ɗauke da wannan sirri na hatimin qul huwallahu ahad insha Allah alkarim. A duk wanda yake da wata buƙata, ko wace irin buƙata ce, duk girmanta, to insha Allahu wannan hatimi a mutum zai samu allonsa na hisabi, sai ya zana wannan hatimi a kai insha Allah. Idan ya zana wannan hatimi nasa a kai, to sai ya saka buƙatarsa a tsakiya, sai ya ja wuridin qul huwallahu. Amma kafin nan zai sallah raka'a biyu, Fatiha, alam shara, Fatiha iza ja, sai miftahul amali, a istighfar 100, salatu annabi 100, halala 100, sai ya kawo wuridin qul huwallahu kafa 982, 982, ya saka buƙatarsa. Idan ya gama ya yi addu'a, ya ƙara jaddadawa Allah subhanahu wa ta'ala buƙatarsa. Wallahi al'azimi, billahi la ilaha illa huwa, Allah na biyan buƙata da gaggawa a bisa aikata wannan sirri insha Allah alkarim. Wannan haka yake. Kuma idan baka da allon hisabi, to zaka iya samun farin fefa ka yanka wannan hatimi a kai, sai kai ƙaramar laya, sai ka ɗaura akan casbinka insha Allah shi ma yana yi. Muna gaishe da kowa kuma muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allah. Muna ƙara sanar da 'yan uwa, shi almajiri to sai ya zama na cewa ya gyara tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala, sana zai roƙi Allah ya amsa masa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.